Assalamu alaikum masu sauraro.
Bayan Sarki Amzat ya gama shiri tsaf, sai nufi bakin ƙofa da nufin ya fita daga cikin ɗakin. Amma sai ya juya ya tsaya cak saboda ganin wanda ke tsaye a bakin ƙofar. Ba wani bane ba face ƙanwarsa Shuhaida. Shuhaida kyakkyawar budurwa ce ta kwatance wacce za a iya cewa ba ta kai Gimbiya Ishirima ba, amma ta kusa. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da Sarki Amzat, kuma iyayensu sun rasu ne tun Shuhaida ba ta fi shekara 6 ba a duniya. Don haka Amzat ne ya rene ta har ta girma kamar yadda uwa ke raunan ɗa. A duniya babu abin da Sarki Amzat ke so sama da Shuhaida, kuma duk shawarar da ta bashi yakan yi amfani da ita. Ko ƙuda Sarki Amzat bai so ya ga ya sauka a kan Shuhaida, bare kuma ya ga wani abu ya sosa mata zuciya. Bisa mamaki sai Sarki Amzat ya ga hawaye na zuba a idanun Shuhaida, kuma ta ƙwara masa idanu tamkar daga yau ba za ta sake ganinsa ba. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinsa kenan, ya dube ta cikin matuƙar damuwa ya ce, "Ya ke wata, ke kuwa menene ya ɗaga miki hankali haka har na ga hawaye na zuba a idanunki?" Cikin karyar zuciya Shuhaida ta goge hawayenta, sannan ta rugo ga Sarki Amzat ta rungume shi, sannan ta fashe da matsanancin kuka. Nan fa hankalin Amzat ya ƙara dugunzuma ainun, da ƙyar ya rarrashe ta ta daina kuka, amma ya sake tambayar ta dalilin kukanta a karo na biyu. Shuhaida ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ya kai ɗan uwana, na sani cewa a duk faɗin duniya a yanzu babu wani gwarzon jarumi kuma mayaƙi kamar ka. Sunanka ya shahara ko ina, babu mai shakka da al'amarinka. Haka ma a fagen tsafi ka yi fintinkau, ka bar maza a baya sai dai su take maka baya. A duk sa'ad da za ka tafi yaƙi nakan ji ƙwarin gwiwa da samun nutsuwa za ka sami nasara, amma wannan karon zuciyata daka take yi. Lallai jikina ya bani cewa ba za ka sami nasara ba. Kai sani cewa kwanaki 3 da suka gabata na yi mafarki marasa daɗi. A cikin mafarkan an nuna mini kai a cikin wahala matsananciya. Me zai hana ba za ka haƙura da wannan tafiya ba?" Lokacin da Sarki Amzat ya ji wannan batu na Shuhaida, sai ajiyar numfashi sannan ya ce, "Yake yar uwata, shin kin manta ne da alƙawarin da ke tsakaninmu ne? Kin ɗauki alƙawari cewa ba za ki aure ba sai a ranar da ni ma zan yi aure. Ni kuma na yi alƙawarin cewa ba zan yi aure ba face na sami budurwar da babu kamar ta a kyau a duniya. Yanzu da na ga wannan budurwa shine kike son ki wargaza min burin rayuwata?" Yayin da Shuhaida ta ji haka sai jikinta ya yi sanyi, ta sunkuyi da kanta kas. Sarki Hamzat ya sake yin murmushi a karo na biyu, ya dafa kafaɗar Shuhaida ya ce, "Kada ki damu ya ‘yar uwata, babu abin da zai same ni domin na yi bincike a cikin tsafina na gano hakan. Ki kasance mai sauraron dawowata nan da kwana 41. Ko da kan faɗin haka sai Sarki Amzat ya fice da sauri daga cikin ɗakin kamar walƙiya, ko sallama ba su yi ba. Ko daga haka sai Shuhaida ta ruga da gudu ta bi bayansa. Kafin ta riske shi tuni ya iso wata babbar fadiya ta gidan inda aka gina wata matattakalar bene zuwa kan wani faffaɗan mumbari. Zaune a kan mumbarin wani jibgegen aljini ne mai matuƙar kwarjini, kuma yana da manyan fuka-fukai guda biyu waɗanda sun fi gangar jikinsa girma. Kai daga ni ka san cewa wannan aljini zai yi ƙarfin gudu a sararin samaniya. Cikin hanzari Sarki Amzat ya haye kan wannan mumbari, ya ɗane bayan wani aljini ya ce, "Ya kai Urbas, maza ka yi sama da ni mu tafi zuwa birnin Misra." Rufe bakin Sarki Amzat ke da wuya sai aljani Urbas ya buɗe fuka-fukansa ya fara tashi sama. A daidai wannan lokaci ne Shuhaida ta iso gaban mumbarin, ko da ta ɗaga kanta sama ta hango Sarki Amzat bisa aljani Urbas a can ƙololuwar sama, sai kawai ta ɗaga masa hannu a cikin takaici tana mai yi masa bankwana. Shi ma sai ɗaga mata hannu suna masu yi wa juna bankwana har ta kule cikin gajimare ta daina ganinsa. Tun da duku-dukun safiya, Ƙaura Shaddad ya tafi da Gimbiya Ishirima zuwa tsakiyar harabar gidan sarautar inda aka haka ramukan nan guda 200,000 a ƙarƙashin ƙasa. Da zuwansu gaban ramin sai ya dubi Gimbiya Ishirima ya ce, "Ki shiga cikin wannan rami ki yi ta tafiya a cikinsa har sai kin isa tsakiyarsa inda ya haɗe da sauran ramukan, sai ki zauna a tsakiya. Duk bala'i, duk masifa, kada ki fito daga cikin wannan rami, kuma kada ki bar tsakiya, wato Inda na umarce ki da zama, ko da za ki kwana 40 a wajen. Ko da gama wannan jawabin sai Shirima ta shiga cikin wani rami, jikinta na karkarwa. Kai da gani ka san cewa tana matuƙar razane. Bayan shigarta ne sai ƙaura Shaddad ya tsaya a kan saman ramin, sannan ya zara takobinsa ya kama waige-waige. Ya dubi gabas da yamma, sannan ya dubi kudu da arewa. Tabbas ya san cewa a koyaushe Sarki Amzat na iya bayyana bakatatan a cikin gidan sarautar. A wannan lokaci Sarki Numan na tsaye daga baya-baya a tsorace, sun zuba ido kawai su ga bayyanar Sarki Amzat. Kallo ɗaya mutum zai yi wasu Sarki Nu'umanu ya gane cewa suna cikin matuƙar tashin hankali a wannan rana. Inda ce baƙo zai shigo birnin, sai tsammanin cewa babu sauran mai rai a faɗin birnin, saboda kasancewar kowa da kowa ya bar gidansa ya shiga cikin gidan sarautar. Gaba ɗaya gurin ya yi tsit. Kai ko ƙananan dabbobi ma a wannan rana sun shiga taitayensu, ba sa koke-koke saboda ganin sauyin yanayin jama'a. Ana tsaye cirko-cirko cikin tsananin fargaba, sai kawai aka hango aljani Urbas a can ƙololuwar sama ɗauke da Sarki Amzat suna sako a ƙasa. Ko da suka yiwo ƙasa-ƙasa, sai iskar kafin aljani Urbas ta tashi hankalin kowa da ke wajen. Gashin kan jama'a ya mimmiƙe ya wargaje cikin iska. Gaba ɗaya da kan gidan sarautar kuwa sai suka firgice, suka kama hayaniya, suna turjiya da ƙoƙarin bazama duk da cewa a ɗaure suke. Shi kansa Sarki Numanu bai san sa'ad da ya durƙushe ƙasa ba bisa gwiwoyinsa ba. Yana mai takura jikinsa a waje guda kamar ɓera ya ga kyanwa. Gaba ɗaya sauran jama'a ma duk haka suka firgice. Wasu suka fara neman wajen tsira, wasu kuma sai suka kasa guduwa saboda tsananin tsoro, suka tsaya suna jiran mutuwarsu. Lokacin da ƙaura Shaddad ya ɗaga kansa sama ya yi arba da Sarki Amzat, ya ga irin kwarjininsa, sai ya ji tsoro. Ya bawaye jikinsa gaba ɗaya saboda ganin cewa bambancin a bayyane yake. Sarki Amzat gabjejen mutum ne dogo mai manyan damatsa ga curin kwanji kamar an cura kwaɓaɓɓiyar laka. Kai inda mutum bai taɓa ganin Sarki Amzat ba ya gan shi a cikin dare, amma ne zai fatalwa ne. Lokacin da jama'ar birnin Misra suka ga Sarki Amzat a cikin wannan gagarumin shirin yaƙi, kuma ga gurayen tsafi a ƙugunsa da damansa, sai suka sake firgita ainihin da al'amarinsa, musamman da suka ga cewa shi ƙaura Shaddad ko guru ɗaya babu a jikinsa. Don haka suna mamaki da ya sa Shaddad ya rikito musu babban bala'i irin wannan, amma kuma ga shi ko irin shirin da ya saba yi idan za a fita gagarumin yaƙi bai yi ba. To wai shin ma me yake nufi da hakan, ko kuwa yayi ne da nufin ya janyo sanadin da za a shafe birnin gaba ɗaya? Bayan ƙaura Shaddad ya ƙare Sarki Amzat kallo tun daga sama, sai ji harshensa ya kama kiran sunan Ubangijin Musulunci a cikin zuciyarsa. Ana mai cewa, ya Ubangijin gaskiya, hakika na ga ikonka da isarka akan saurayin da kai masa izini ya yi tafiya a kan teku tamkar yana kan turba. Na yi imani cewa da izininka ne ya sami yin hakan. Kamar yadda ya imani da kai, ni ma na yi, don haka ina roƙonka da ka ƙarfafa ni da sabuwar jarumtaka wacce zan kare kaina daga sharrin wannan azzalumin sarki. Kada ka bashi nasara a kaina. Ko da gama wannan furci a cikin zuciyarsa, sai ya ji dukkan tsoro ya gushe a ransa. Kawai sai ya ƙura wa Sarki Amzat idanu yana mai murmushi. A daidai wannan lokaci ne aljani Urba ya dara da kafafunsa bisa turba. Kuda Sarki Amzat ya dubi ƙaura Shaddad a tsaye ƙiƙam a gabansa har da riƙe ƙugu da hannunsa guda, babu alamar wani tsoro. Sai ya fusata ainun, take jikinsa ya kama karkarwa. Cikin tsananin fushi Amzat ya sako daga kan aljini Urbas, sannan ya zara takobinsa guda daga cikin kufenta. In ka ɗauke ƙarar zara takobin, babu wani sauti da ke razana kunne a wani lokaci, kuma shi ne sautin da ya ƙara firgita kowa wajen. Jama'a suka cure jikunansu suna masu ɓoye fuskokinsu, kai ka ce su Amzat zai farwa. Cikin kakkausar murya Sarki Amzat ya daka wa ƙaura Shaddad tsawa ya ce, kai ƙaramin alhaki mai tsaurin ido, yanzu kai ne kake ganin cewa za ka iya hana ni ɗaukar gimbiya a yau? Hakika ka yi babban kuskure, kuma yau sai ka gwammace da ma mahaifiyarka ba ta haife ka ba. Sai na nuna maka cewa bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Tabbas ka taɓo tsuliyar tudu wadda gwara ka sanya hannayenka a cikin wuta su babbake. A yanzu haka ina iya hango gimbiya a cikin ƙarƙashin ƙasa da tsakiyar wani rami da kake kansa.
Yanzu zan ga wanda ya isa ya hana ni shiga cikin wannan rami na ɗauko ta na tafi da ita. Na rantse da darajar jarumtaka da kuma ƙarfin sihirina. Inda irin ku miliyan za su taru a nan gabana, ba su isa sun hana ni tafiya da Gimbiya Ishirima ba, kuma duk sai na zare muku ruhin numfashinku. Yanda ƙaura Shaddad ya ji wannan batu sai ya tuntsire da dariya, sannan ya murtuke fuska yana mai kallon Sarki Amzat ya ce, "Ai inda babu ƙasa a nan ake gardamar kokawa, ga fili ga mai doki, ai sai a kasa mu ga wanda zai yi nasara." Kafin ƙaura Shaddad ya gama rufe bakinsa, tuni Sarki Amzat ya bayyana a gabansa ya kawo masa wawan sara da takobi da nufin ya tsarge kafaɗarsa ta dama gida biyu. Cikin tsananin zafin nama Shaddad ya goce, ko da takobin Amzat ta sami wata murtuƙaƙƙiyar bishiya da ke dab da Shaddad, sai bishiyar ta rabe gida biyu tamkar an yanka tuffa a tsakiya. Shi kansa Shaddad sai ya cika da tsananin mamaki yadda aka yi ya sami wannan tsananin zafin nama haka, lalan ya san cewa ba shi da shi. Ko da faruwar haka sai Sarki Amzat ya sake yunƙurawa da dukkan ƙarfinsa ya ci gaba da kaiwa Shaddad sarar suka da dukkan zafin namansa. Shi kuwa sai yawan yana mai karewa game da mai da martani. A sannan ne fa jama'a suka sami daman fara kallon wannan azabibin yaƙi da ya murtuke a tsakanin sadaukan biyu. A iya rayuwar Sarki Amzat da duk irin fafatawar da ya a duniya, wannan ne karo na farko da ya haɗu da jarumin da har ya kasa yi masa kwab ɗaya, domin bai taɓa shafe daƙiƙa 120 ba yana kafsa da mutum komai ƙarfinsa ba da siransa ba face ya kai shi ƙasa. Amma yau gashi ya haɗu da wanda sun shafe kusan rabin sa'a suna gumurzu, ko lakatan hancinsa bai samu damar yi ba. A zahiri duk wanda yake kallon wannan gumurzu ya san cewa Sarki Hamzat ya fi ƙaura Shaddad tsagwaron ƙarfin damtse. To amma saboda tsananin zafin naman Shaddad sai gashi duk harin da ake kawo masa yana iya kauce masa, amma fa ƙarfin saran da ƙyar yake iya tare shi, har ma wani lokacin sai kaga yana neman faɗuwa. Babban abin da ya fi tayarwa Sarki Amzat hankali shine ganin yadda ko kaɗan Shaddad baya gajiya, kuma kamar ma a koyaushe ƙara kuzari yake yi.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.